Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Da farko tukun, Mala Yakubu, ko shakka babu Masjidin Sahaba gashi a nan Kundila aka gina wannan masallaci, gini ta fuska biyu. Akwai gini ta fuskar tubali da yashi da kaza, akwai kuma gini inda Allah ya gina wuri da karatu da ilimi. Sarkin Kano Ado Bayero shi ya buɗe wannan masallaci a watan July 1999, yau shekara 24 kenan. Filin da muke da shi inda aka gina sabon masallacin Juma'a, shi kuma nan muke yin sallah. Fili ne muke sallah, na gwamnati ne, amma nan muke sallar Idi fiye da shekara 10 kafin ma a ce za a yi wani gini a wurin. Sahaba kullum nan take sallar Idi, na fata an gane. Saboda haka masarautar Kano ta ba mu dama ya ku ci gaba da sallar Idi tun kafin wani ya yi tunanin a bashi filin ko zai yi gini, lokacin yana fili fetal. To sai aka wayi gari, ai kana son ci gaba, sai wani bawan Allah ya ga, ah, to bari ya gina ainihin masallaci.
Maimakon a dinga yi a farfajiya.
Madalla. A nan muna sallar Idi a nan, nan muna sallar Juma'a nan.
Eh, amma a can Idi.
Yawa, can Idi kawai ake yi, ka gane? Amma masallacin wanda shine na Masjid Sahaba, ai shi ya haifi wancan tafiyar. Ta wace hanya? Domin ko lokacin da 'yan Roman Catholic suka kai mu ƙara akan dan me za a gina masallacin Juma'a, wannan masallacin shine ya yi yaƙi, in ka so ka kira shi yaƙi, ta hanyar hudubobi. Babu wani masallaci kwata a Kano da yawan na abu din. Kuma sai da suka kai mu ƙara, mutum gudu kai gwamnatin Kano ƙara, da ma'aikatan land, da kamfanin shi wanda ya gina masallacin, da limamin Sahaba, da shi kansa masallacin. To sai aka zo aka ga cewa to ya kamata bari mu ɗauki sunan Sahaba za mu gini. In ka ɗauki sunan Sahaba kai tsaye, ya yi mu ne a wurin, duk duniya ta gamsu da cewa eh, masallacin Sahaba. Daɗinta kuma an sa signboard, an yi billboard, duk duniya ta gani, "Proposed Sahaba Mosque". Turancin da aka rubuta kenan, "Proposed Sahaba". Na san dai gwargwadon hali a jigarin turanci ma mun gane ko, "Proposed Sahaba Mosque" ko. To wani ya zo ce, a ni ba haka na rubuta ba, cewa ne ya Sahaba. Kaga wannan yaudarar kai ne. Dan akwai wanda ya faɗa ka daga baya. Duniya ta fahimci, a to za mu tashi daga nan lungu, za mu koma sabon masallaci. Duk duniya haka ta amince. 2016-17 sai aka yi wuf, aka cire billboard din. To daga nan aka fara fahimta to akwai makirci, akwai kumbiya kumbiya, akwai munafinci, akwai algungumanci ƙwarai da gaske. Saboda haka ashe kenan an sa sunan ne saboda bari mu ci amfanin ganga, in ya so mu yadda kaure daga baya. To baka tunkarar aiki na Allah ka shigo da yaudara. Mutane sun saki jiki, wurin nasu ne. Dalili, sunan su ka rubuta. Kana da dama duk wani suna a Kano ka je ka ɗauko, kuma kana da dama ka je ka gina duk sunan da kake so, amma kar ka shigo cikin hurumin da gonanmu. To sai ka shigo, kuma ana ganin mu tare, ka zo in zo, duk ya nuna mana cewa wannan wurin naku ne malam. Kawai da aka ƙara ginin, sai ranar 31 ga watan March, ni ne bara kenan 24, ni na hau mimbarin Masjidin Sahaba a nan cikin lungu, na ce to jama'a, yau huɗu ba ƙarshe kenan a nan wurin. Jama'a suka yi kabbara. In tambaye ka Malaku, kabbaran farin ciki ko bakin ciki? Farin ciki. Dalili, za mu koma sabon wuri. Sannan baka taba magana cewa a'a, ina da wata manufa a ɓoye ba. To wannan ne inda wanda wannan gini ya shiga matsala. Saboda haka muka sanar da jama'a, muka bar sallar Juma'a ta shekara 24 a nan, 24, wanda har inda mimbari zai magana ya ce, jama'a, haka za ku bar ni? To amma mun yi sabon wuri ne, kuma ka ba da dama a sa wannan abu a an amince. To wannan ne wasu ba sa so su ji, saboda ainihin nuna wato ana ma gaskiya girman kai. Girman kai shine batrul haqq wa ghamtun nas, haka annabi ya faɗa. Ga gaskiyar ka kita dan bata maka daɗi. To ita kuma gaskiya tana da sinadarin tallata kanta da kanta, ko kaki ko kuwa na so kuma. Saboda haka wannan kaga sai suka yi dalilin rusa sallar Juma'a. Da abin da ya kamata ka ce kenan, dalilin collapsing, narkar da sallar Juma'a ta al'umma, saboda ga sabon wuri. Ashe kana da ajanda a ɓoye. To imani kuma shine kar ka yaudara, domin li kulli ghadirin liwa, duk mai yaudara yana da tuta ta musamman ta kaskantarwa a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ta'ala baya karɓan aiki in dai aka shigo da wato yaudara ciki. Baka danganta wuri da sunan rahama bayan baka bi ƙofar rahama din ba. Allah za ka yi masa cuwa-cuwa, can ka yi nuku-nuku, can kuma ka zo ka sake, za ka yi Yukhadi'una Allah kenan, yaudarar Allah? La, ba a haka. Allah cewa yayi wato innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, daga masu takawa kadai Allah ke karɓa. Muna fata mu zama tsoron Allah ne. Saboda haka aka rusa wannan masallaci, ina nufin aka kawar da juma'ar na shekara 24. Mutane sun ta magana, kuma daga buɗe masallacin har zuwa wata 9 kenan ba wani abu da ake yi da ni dai ni. Babu a kira ka a ce ga kaza ga kaza. An dai zama na farko, zama na biyu, sama sama zaman ma ba a yadda a tattauna ga matsalolin nan ba. Ni da nake jagora masallaci a unguwata, a local government dina, duk limamin da ka kawo su a wurin babu wanda ba shi da masallacin juma'a mai biyu mai uku. Ni na tashi ba juma'a yanzu, babu juma'a yanzu, ban da koda.
Ka san yadda naka aka
Na sarayar saboda ga abin da ka nuna mana duk duniya ta sani. An fahimta? In ma wani ne ake wa aiki ko a gamsan mai in da wani tunanin wata siyasa, ni ba dan siyasa ba ne ko kusa. Malami ai baya cusa kansa, amma dole kana da abin da ya kamata ka yi shi. To wannan daban. Da haka wannan shine. To abin da na san ya tado da wannan magana, Malam Yaqub, shine hudubar da na juma'ar da ta wuce ranar 24 ga watan March, afwan, ga watan Janairu da muke ciki. Na tattara abubuwan nan daga zaluncin ya kai a wurina zalunci ne, saboda an gina abu kan yaudara da shigo-shigo ba zurfi da zamba cikin aminci. To wannan yasa na yi magana akan illar zalunci. Maudu'i na shine la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Baiti ne na waƙa. Kar kai zalunci dan kana jin kana da ƙarfi, ƙarfin ilimi, ƙarfin kuɗi, ƙarfin mulki. Haka ne hutuban nan jama'a suka natsu suka ji huɗu ba tsaf, ba wani abin da ya faru. Da da matsala to ai da ba za ka ja sallah ba. Na kare na sauko daga mimbari kuma na ja sallah, har ma aka ce da ni mala akwai ɗaurin aure. To ashe jama'a sun zo, na kare jama'a sun fahimci lallai zalunci ne, masu jimami na yi. Sai wani cikin yaran shi wanda ya gina wurin, ganin shi mai ginin masallacin yana masallacin, sai ya miƙe wai zai raddi kan abin da na faɗa, ai ba zalunci ba ne. Jama'a kuma suka yi kukan kora a kan shi. To shine wannan hargitsin da kaga ake ta yaɗawa, shi ya jawo fitinar. Jama'a sun gamsu an yi ba daidai ba, suka cika wasu na sai malam ce a ba siyasa ba ne, me kawo sai malam kuma zalunci dai an yi, kuma Allah ya hana zalunci abadan abadan abadan. To wannan a taƙaice ba lokacin ne muka sukuwa ba ne. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. Suka ji ainihin wanne ya magana wanda kaga a'udhu billah in fitina ce Allah ya kyashe mu, wane ne jawo ta? An yi magana ka abu ka yadda cewa eh abin nan ba daidai, in ba ka ba sai kai girman kai, batrul haqq wa ghamtun nas. Shekara 24 muke sallah a nan, ko kuda ba a taba kashewa ba. Fasto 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 sun fi kusan 100 da muka musuluntar an. Ba ni ne ba, Allah ne yayi. Kuma sannan kamar da na gama a gurguje, da yan Roman Catholic suka kai kara, mu suka kai kara. Wannan a taƙaice shine abin da zan gaya maka, dan kila kana da sauran tambayoyi da zaka ai. Lokacin da za a fara gini, daga cikin na kusa da shi wanda ya ginin, shi ya zo gaya min, malam wani fa zai gina masallaci kuma namu ne.
Na sahaba.
A ƙwarai, na sahaba ne. Kenan kaga akwai wannan magana karar dama wurin nan namu ne ya faɗa. An fahimce ni? Kuma haka za mu ki wa zai ki alkhairi ɗaya kenan. Na biyu, inda shi wannan bawan Allah misali a yana da gidan mai nan kusa, akwai wani kamfani mai suna Rocat waɗanda suka gina wannan gada da ake kira gadan Lado, mai sunan gadan Ado Bayero. Da za su yi wannan ginin sai suka zo inda filin gidan man shi yake, nan ne ainihin sahun sallar sahaba ke kawai ranar Juma'a. Ka fahimta? To da suka zo za su yi aiki sai suka bakaci gwamnati ta ba su wurin. Mai girma gwamnan Kano a lokacin, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya nuna mana kimantawa, ya ce a'a, ku je sahaba sai ta ba ku dama tukun. Ai mu mutum in kai abin kirki ka faɗa mana, wala tabkhasun nasu ashiya'ahum. Shugaba ne ai ya nuna dattako, ashe ya san kimar wannan wurin kenan. Ku je ku tambaye su.
Wato a gwamnatance ba su
Kwarai da gaske, sai da aka zo nan tukun ku zo ga abin da gwamnati ce. To ai gwamnati ta kyauta tunda gwamnati ai Kwankwaso da shi aka buɗe masallacin sahaba, yana nan lokacin da aka buɗe masallacin nan 1999.
A gwamna.
Da shi ya zo yana gwamna lokacin. Da mai martaba sarkin Kano, an ɗirka bindigogi a unguwar nan har Wasu ƙila ban tsorata, sarki ne ya zo. Da ciyaman na local government, muna kiransa Kabiru Sanda, shi ya yi wannan ainihin katangar da kake gani. Kenan Sahaba tana da, wato in ka so, dama da haƙƙi na 100%. So da haka da gwamnan Kwankwaso a lokacin da zo buɗe masallacin, da sarkin, da kuma dukkanin dattawan gari. Saboda haka in ƙara jaddada maka, da sanin mu da neman yardan mu, kuma sai da aka tabbatar mana cewa wannan wurin naku ne, dalili bisa sannan ga abin da muke tattaunawa da shi wanda ya gina masallacin, wannan wurin naku ne. Ba ma wannan ba, akwai wani babban malami a garin nan, sai da ainihin shi wanda ya gina masallacin ya kira ne, ko in ce malam, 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 da Allah ka zo, ka zo, ka zo, ka zo, gawa ne ya zo. Ah, to me yasa aka kira ni? Ya nuna min cewa to wannan wurin fa naku ne. Abin da ya nuna a gaban wannan malamin kenan, ba sai na kira kowane malami ba ne. Shi malamin ya kira ni, malam gashi gashi kenan, kaga wurin nan namu ne, in ka hada da abin da na faɗa game da roka da sauransu misali. Sannan kuma ranar da za a yi shirye-shiryen buɗe masallacin, ranar 17 ga watan February, ni aka kira, aka maka ka zo, ka zo, ka zo, ai ga sauran malamai a wurin, me yasa ba a kira kowa ba? Me yasa na zama ni ne muhimmin figure da ya kamata a gani a wurin? Saboda alaka ta da wurin. Na biyu kenan, ranar da ake shirin za a buɗe da kwana 2, 6 ga watan March, na samu kira daga ofishin jami'an tsaro, da Allah akar makalla, maza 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 ka zo, ana neman ka. Nace to ina Abuja lokacin. Aka ce da kai da mai gina masa ku muke nema ku zo. Tambayar ka hada da abin da na faɗa a baya, me yasa sai ni? Ina sauran malaman da ke Kano? Alakata da wurin. Lokacin da muka zauna 17 ga watan February a gidan wani ainihin dattijo, to yi maganan abin da za a yi masallacin nan an gina kaza kaza, to malam me zaka ce? Duk ga sauran malam, ba wanda aka buƙaci ya furta sai ni, saboda alakata da wurin. Ɗaya daga cikin wanda muke limanci a wurin yayi adalci, ya ce to ni fa gaskiya Sheikh bin Usman ba rigima tsakanina da shi, me yasa ka ambace ni? Saboda alaka ta da wurin. Yace shekarun mu arba rigima. To nuna maka ga sunan instances da yawa. Ranar da ainihin na sanar da an rufe sallah, ni ake jira ne magana a lokacin. Dan da ban yi magana ba, da buɗe masallacin an samu matsala. Ga sunan da yawa. Saboda haka ya gina saboda an san muke da shi, muke da ownership na wurin. Ga kuma allo daɗin daɗawa, ai babbar magana kenan. Ga allo rangaɗeɗe firɗeɗe, fitacce, tabbatacce, gyararre, ka kuma rangada turanci, "Proposed Sahaba Mosque." To me rage kuma? Me kake nema? Saboda haka a zahiri ga dalili, a batini muna da komai. Sannan fadar sarkin Kano ta ba mu umarnin sallah a wurin. Mun san fili na gwamnati ne, amma ta mallaka mana, muke sallah a wurin. To me yasa muke sallah a wurin?
Ba a hana ba.
Me yasa muke sallah ba hana ba? Inda haka ne, kuma wuri ne da Kirista suka yi da a wurin nasu ne, Allah ta'ala ya kautar da su. Dan haka ga suna karara a rubuce, ga kuma ainihin abin da kuka nuna namu ne wurin, da dalili da hujja. Ba ku fara ba sai da izinin mu kenan, sai da yardan mu. Dan ma ka ji Yakubu, lokacin da za a fara ginin, akwai wasu yara suka zo da gudu suka same ni, karar makalla, ga wani zai mana gini a inda muke idin. Ce ka kwantar da hankalinku, namu ne, namu ne. Haka na gaya musu 2017. Wannan ma ya kwantar da hankali. Saboda haka kenan wuri asali namu ne. Kuma in har haka ne, wanda ke da wuri, ka yi adalci, ka yi adalci. Ba ka gina wuri kuma na Allah ka ce kuma sayan da ka ga dama. E, kashe kuɗi da kulawa, wannan abu ne muhimmi, an fahimta. Sannan idan ma waƙafi ne, ai mun san menene waƙafi, ai endowment yana da ƙa'ida shi. Kowane abu, waƙafi, kyauta, hiba, kaza kaza, ka gina shi akan takawa da adalci. Shi farashin adalci, duk lokacin da ka cusa ma ainihin tsoka ƙashi, to jin daɗin shine ka cire wannan ƙashin don a zauna lafiya. To wannan shine a taƙaice na baka a dunkule, saboda yanayin ko 'yan jarida ne, ba su kowa ake mai yawa ba, amma dai ka ji na taɓo abin da ya kamata da taɓo. Bahaushe ya ce wani lokaci akan ci amfanin ganga kuma sai a yadda kaure. Amma malamai da ka ambata, a'a, malamai suna da matsayi, domin Allah ya yaba musu, yana cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Haka ne ke kyakkyawan zato, ba malami da zai kutungwila ko munafinci ko maƙasha. To amma mutum mutum ne, mutum mutum ne. Ba abin mamaki ba ne ka samu wani ya samu zalla, ya samu zallo da zalla Ba mamaki, amma ina barranta kowane malami da suke da alaka da shi mai kifi.
a cikinsu.
Yan uwana ne, nagartattu ne, in ma suna da kuskure Allah ya yafe musu, ya yafe mana gaba ɗaya. Haka za ka yi ma kowane irin malami. Amma magana cewa ko akwai wanda suke kutun gwila, ai to a masallaci ne da a Kano babu irin shi. Wani zai ga, a to ya zai ba ni ba. Akwai wanda suka gaya malam zan kawo application.
Application na me?
Na limanci, kuma ga malam ɗin.
A malaman?
Wasu daga cikin wasu malaman, wasu daban. Akwai wanda suka yi malam akar makalla zan yi kaza, kowa ne wuri na fa yake zuwa. To da Allah zan sa bishiya in kira shi, shi wanda ya gina wuri ya ce a malam abin da zan yi abu na ne. To me yasa nake kiran shi? Zan je gidan shi ya zo wuri na. Me yasa yake zuwa? Saboda alaka ta da wurin. Saboda haka wuri ne namu ne bisa suna. Amma daga baya sai abin da ka faɗa sai biyo baya. Cikin malaman akwai wanda ya ce kai malam akwai annamimanci da yawa. Ɗaya kuma ya ce malam munafukai sun shigo. Ni kuma na ce Allah ya san munafukan ai in ba mu san su ba. An gane? Tare da ina gaya maka ina barantar da malamai nagartattun bayan Allah ne. Kuma ba za ka ce malamai duka ba. Ai akwai gungun malamai a Kano da sun san wannan makirci ne, zalunci, malam muna tare da kai ɗari suna nan a yanzu haka.
Amma kuma akwai daga gefe
akwai kuma wani ɓangare waɗanda ake jin an jawo su jika. Ina barranta su, ina ƙara faɗa. Sai dai in mutum ya yi abin da za a samu dama a yi masa mummunan zato. Shi yasa shi yaron wanda ya gina masallacin da na yi khutuba na tashi na yi magana, ya tashi wai zai raddi ko Allah ne matsa bakin Allah sai ce ai da malam wani da malam wani. Wani kaga bai kyauta ya ambaci sunan su ba, domin sai ba da dama mutane su fahimci okay da malam wani da malam wani kenan Haka an gane ko?
ake kitsawa.
Wannan abin da ko gani na hayaniya ai na gaya maka ɗazun ai dalili ya tashi ne wai ya raddi, mutane suka ga za ka yi wasa da hankalin. To da haka tambayar ka in sake komawa, eh ba mamaki akwai kwatun gwila, eh ko kaskantar da wani, ai bai isa ba, ni ne na isa, wane ne kai? Akwai wannan shi'uri din. Kuma ka san zuciya haka take da akwai yan ana khairun minhu, eh ana khairu na fi shi, wane ne kai? To idan Allah ya wanantar da wani, ka isa ka sauke shi? In Allah ya ce wane ka daga, ka isa ka kasa da shi? Aini abin da nake tunani shine ka sanya ma zuciyarka kawai tawadu'u, ka sallama ma komai. Wani zai ce da kai to malam ya kamata ai haƙuri. Sai muka ce ba ku san haƙuri ba ai. Eh, wa ya fi manzon Allah haƙuri? Babu. Ya annabi ya ce wa zai kashe min Ka'ab ibn al-Ashraf? Muhammadu dan Maslama ya ce ni ne ya manzon Allah. Kai ya ce to je ka kashe min shi. Kila ka ce to ina hakurin annabi? Sai ce domin ya cutar da Allah da manzon shi babu iyaka, ko kau da shi. Annabi zai iya haƙuri ce bari yin addu'a Allah shiryar da shi. To ashe ana koya mana wato manhaji ne. Akwai abin da ba haƙuri ba ne kuma ya zama sakarci. Kana da mabiya, kana da masoya, kana da ɗalibai, sun ga wannan zalunci sun yi shiru, abin na nukurkusar su. Kai ya kamata ka furta duniya ta ji. Dan haka nace to bari duniya ta ji. Kuma na faɗa, kuma nace za ta mun yi shiru fiye da shekara 12. Su suka ƙwace mana makaranta ana na sha faɗin wannan, wanda wannan shi ma wani babi ne mai zaman kanshi, amma mu tsaya akan nan. Shekara 12 ba mu tanka ba, tun daga buɗe masallacin kamar yadda na faɗa wata 9 kenan, ba wani abu da ake yi ne da ni. Zan ma je ka samu wai ladani ne ya min wulakanci a wurin, a unguwata, a masallacin unguwata, ba wanda ƙwarai da gaske ƙwarai gaya ma kowa. Amma kun ji ne magana? To in kai shuru, as-sukutu alal munkar munkar. Ko ba ina faɗa wai sai ka wani sympathy ba ne, la la la, ka kalli abin da aka yi na zalunci, ka ci ga abin da aka yi da sauran abin da ya biyo bayan wannan hutuba din. In farko ma akwai tsarin su da suka wanda kwata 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 bani da ilimi a A'a, masallacin zai zama kamar masallacin Annur ne.
To.
Wani sai ce eh haka ake a harami. Sai na ce me yasa ba jan haka a masallacin ka ba? Kuma gaya min malamin da za a yi masa haka a Kano a zauna lafiya. Gaya min.
A cikin malaman ne wani ya ce haka ake a harami?
Da gaske, gaya min wa za a yi wa irin haka a Kano a zauna lafiya.
Wai karɓa karɓa kenan malam?
Karɓa karɓa. Na ce to me alakar wannan masallacin da masallacin Annur? Abinda Bature ke cewa historical antecedent ai ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Wannan masallacin sunan shi ne can. Da aka tashi ginawa an gaya mana namu ne, na gaya maka muna da ownership a wurin. To kun kashe kuɗi, aka ce kai saboda kai kuɗi shine abin da ka sani. Kai a wurin ka kila mutunci kuɗi, sai da kuɗi, sai da kuɗi. Ba mu ce mun kashe ko kwabo ba, kuma ba ma inkari wanda ya gini yana da haƙƙi ya ce ga yanda nake so, amma kar ka shigo ta hanyar yaudara. Ka ce kaza, ka zo ka canza kaza, to sai lalata da'awar cewa kai ke da wuri. Kuma sannan wa annal masajida liwa libn Usman li Yakuba Liwaye? Lillahi Allah ya ce. To inda lillahi ne ko, to shikenan. Kuma ya tabbata hadisi, man bana lillahi baitan, duk wanda ya gina ma Allah gida, a wata ruwaya yana neman yardan Allah, Allah zai gina mai. To me neman yardan Allah kai abin da kai irin wannan? Ai shi Allah ba a masa wayo ai. Kuma ya zo cikin hadisi tabbatacce, wanda ya gina ma Allah ɗaki ko da gwargwadon shekar tsetsewala ne, ba girman Allah ke kallo ba, shin dan Allah aka yi? Haka dai abin ke tafiya. Da haka muka faɗa duniya ta ji, Allah ya sani, ya haramta abin da aka yi ɗin nan. Niyya ta kan na ce komai shine haƙurin. To haƙurin mun yi, ba mu gushe muna haƙurin kuma. Har ma na ce wala nasbiranna ala ma azaitumuna, za mu ci gaba da haƙuri kan cutar da mu da kuka yi. To amma kar ka shiga haƙƙin bayan Allah. In ka faɗi ka mutu, ce ai to ai na da rai, me yasa bai yi magana ba? To ga da ran na in faɗa kowa a ji for posterity. Ko shakka babu ba zan ce ba malaman da suka yi, wani sai ya gaya maka in yayi, ai wani ba sai ya gaya maka ba. Tunda in malami yayi, fatan mu dan Allah yayi. Misali idan ka ɗauki majalisar, bari in faɗa nan ƙarara, majalisar mu ta malamai ƙarƙashin Sheikh Ibrahim Khalil, babu ƙoƙarin da majalisa ba ta yi ba, babu irin haƙurta da ba ta yi min ba. Malam kai haƙuri, muna kan ta bature wa on the top of the issue, dole ka yi ba mu wannan. Amma akwai waɗanda su kuma daban ne, ba ɗaya a zahiri da wani katabus. Ai ƙwarai da gaske.
Kuma kuna tare?
Allahu alam. Kuma amma tare da haka dai ina kyautata musu zato ƙwarai da gaske. Amma ko misali a zuwa ce to a yi taron ɗan jaridu ko a haɗu, abin nan da aka yi ba daidai ba ne, domin shi ne yake ainihin yaɗuwa. Babu wanda ya min wannan, babu. A zo cikin gangami a yi taro a ce to malam, majalisar malamai ne ko majalisar suwaye, mun zo mu same ka ne har gida, misali fa in ta kama, abin nan ba daidai ba ne, kuma za mu ɗauki mataki nan take tun daga lokacin buɗe masallacin. Ni ne fa jagora auren, amma har aka yi taron aka tashi, ko cewa zo ka yi jawabin godiya babu wanda ya min ko kusa. Gidana ne, sarkin musulmi ya zo, sarkin Kano a lokacin ya zo, kowa ya zo. Ai ta bature courtesy demands. To malam ka zo ka yi godiya, babu wanda ya min wannan. Aka yi murɗa murɗa a filin. Akwai da yawa daga cikin ɗalibai da suke ta kuka a lokacin, amma ban ce kala ba, kuma ne haƙuri, domin da zan iya tashi na fahimci wulakancin in bar filin taron da an samu yamutsi, amma ne haƙuri. Lokacin da wani ya zo ya yi hikimominsa, ya ƙwace yanayin tafiyar da wurin, ya faɗi abin da ya faɗa na rashin gaskiya, ina iya cewa ƙarya kake yi nan take. A'a, ba ɗabi'a ta ba ne na danna zuciya. Wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Wannan shine ƙarshen wato suratu An-Nahl aya 128. Allah ce ya haƙuri, hakurinka dan Allah ne, kar ka kasance cikin kunci kan makircin da suke yi. Abinda dai Allah ya ce nawa ne, baka iya kwacewa, ni ma ba zan iya ƙwace maka ba. Saboda haka dangane da wannan amsar malamai kam na baka misalin council ta iya iyawanta, kila dabarar shine su yi kawai a hanyar da suka yi, kuma ina jinjina musu kan abin da suka yi, Allah ya saka musu alkhairi. Amma akwai waɗanda watakil suka fi kusa da shi mai wurin. A ƙarshe ya nuna cewa kamar sun goyi bayan zaluncin da aka yi. Don na yi magana wannan zalunci ɗaya ce, wannan ba zalunci ba ne. A gabana, of course, a gabana ya faɗi haka.
Ahalus sunna waɗanda ake ga cewa kamar malam haɗa ɗariƙa.
Allah ya sa duk haka muke. Kwarai, muna tafiya tare da sauransu. Tsammani na shine unsur akhaka zaliman aw mazlum, haka annabi ce, dan wanka ka taimake shi in yana azzalimi ko in an zalunce shi, haka nake tsammani. Nasrul mazlum, ka taimaki zaluntacce, mabda'i ne cikin mabadi na Ahlus sunna. To wannan ban same shi ba kamar ni kaɗai.
Daga malamai yan uwanka.
Eh, wannan na gaya maka, amma na gaya yawa wannan gungu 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 ne.
Waɗannan gungu,
Akwai kuma jama'ar da suka ce suka zo nan ƙwarai suka kwakurtar da ni, akwai su gungu na musamman, zaratan malamai sun zo har nan aka yi lakca a nan, malam mu gafa shirin mu ga kaza kaza kaza. Ai duk ku ji ba menene shirin mu, a shawarwari ne, ka ƙara haƙuri za ga alkhairi nan gaba. Akwai sai ka kasa abin gida uku, waɗanda kuma kila suke tare da shi wanda ya ginin, to su ne zan ce ban ga wannan abin da nake tsam, bal ma sun goyi bayan zaluncin da an ce ba zalunci ba ne wannan. A gabana ai shi mai wakafi Almawardi ya ce kaza kaza. Wa ya gaya maka Almawardi wahayi aka yi mai? Wa ya ce wakafi zaka gina shi akan zalunci? Ai duk ibada ka gina shi. Na gaya maka ayar afaman asasa bunyana ala taqwa, wanda ya asasa gini kan taqwa shi Allah yake so, ko wanda ya zo da abin da yake ba shi kenan.
Premier Radio. Nagari na.